شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 4 a Gregorian kalanda 2023. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan anguwar Bolari, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Mun kwana a nambar aya ta 17, za mu tashi insha Allahu akan nambar aya ta 18. Alaramma, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Na'am.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal musaddiqina, lalle masu sadaka maza, wal musaddiqati, da masu sadaka mata, wa aqradullaha qardan hasanan, kuma suka ba wa Allah rance wanda yake mai kyau na tsakani da Allah, yudha'afu lahum, Allah maɗaukakin sarki zai riɓanɓanya musu ladansu, walahum ajrun karim, kuma suna da lada wanda yake mai girma mai karamci. Wallazina amanu billahi, wanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, kuma suka yi imani da manzannin shi, ula'ika humus siddiquna, waɗannan su ne siddiƙai masu gaskiya wanda suka ba da gaskiya. Wa shuhada'u, a wata fassara aka ce atafi ne akan ula'ika humus siddiqun, sai zama ula'ika humus siddiquna wa shuhada'u, su ne masu gaskiya cikin addininsu kuma su ne shahidai. Ina fata an fahimta. Wasu malamai suka fassara ula'ika humus siddiquna, waɗannan su ne siddiƙai, wa shuhada'u, su kwa shahidai, kaga su kuma sai ya zamance jimla ce musta'anafa kenan, wato ita an kawo ta ne daga baya, ban ba sa cikin ula'ika humus siddiquna. Wato su shahidai inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, lahum ajruhum, suna da ladansu suma, wa nuruhum, kuma suna da nasu hasken. To sai ya zama a nan mutane kala uku Allah maɗaukakin sarki yake magana. Na farko, Allah yana magana akan as-siddiq, al-musaddiqina wal musaddiqati. An gane maganar da kyau ko? Na biyu, Allah yana magana akan wato as-siddiquna. Na uku, Allah maɗaukakin sarki yana magana akan ash-shuhada'u. Wannan shine abin da wasu malamai har da cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka tafi akan cewa haka magana take daban-daban ne. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da wannan siffar as-siddiquna ne ko siffar al-musaddiqati ne, su ne siddiquna, sannan kuma su ne shuhada'u.
Wannan haka wasu sahabbai su ma suka ainihin wato fassara. Wanda suka fassara da cewa daban-daban ne, al-musaddiqati wal musaddiqina daban, as-siddiquna daban, ash-shuhada'u daban, sun kafa abin nan hujja da ayat cikin suratul nisa ya Alaramma da Allah yake cewa man yuti illaha war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na'am.
وحسن أولئك رفيقا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man yuti illaha, duk wanda ya bi Allah subhanahu wa ta'ala sau da kafa, war rasula kuma ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai saba mishi ba, fa ulaika irin waɗannan mutanen ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wanda Allah ya musu ni'ima a gobe kiyama. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sanya mu daga cikin irin waɗannan mutane wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga dangin annabawa da dandazansu da ayarinsu da maɗuɗinsu da taransu, wa siddiqina, da kuma siddiƙai irin su Abubakar ne Siddiq da sauransu, da kuma irin suna na Maryamu, don ita ma siddiƙa ce. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun ko?
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
Kana. Allah madaukakin sarki yake cewa mal masihu ibn Maryama, masihu dan Maryama bai zama ba illa rasulun, face annabi ne shi ma manzo ne. An gane magana da kyau ko? Wa ummuhu qad khalat min qablihi ar-rusul, wasu manzanni sun gabata kafin zuwansa shi ma. Wa ummuhu siddiqatun, mahaifiyarsa kuwa Nana Maryam siddiqa ce, ta ba da gaskiya ga Allah, ta ba da gaskiya da Annabi Isa. Ina fata an fahimci magana. So don haka ita ma tana cikin siddiƙai ko? Wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Allah ya ce su fa ba alloli ba ne, domin har abinci ma suna ci. Allah ko ai baya cin abinci ko? An gane magana da kyau ko? Da haka wa shuhada kuma suna cikin shahidai, wa salihina kuma suna cikin mutanen arziki, wa hasuna ula'ika rafiqa. Matsayin waɗannan, matakin waɗannan, makomar waɗannan, gurin da waɗannan za su zauna ya kyautata. An gane magana da kyau ko? Alherinsu da albarkarsu da inda za su tare da inda za su zauna da matsayin da Allah ya ba su ya kyautata a lahira, ya kyautata a gurin Allah. Allah ka sa mu daga cikinsu. Da haka malamai suka ce wannan ainihin wato aya tana magana ne akan wannan sinfin mutane, al-asnafu thalatha, wannan dangi guda uku. Na farko su ne al-musaddiqina wal musaddiqati, wanda suke sadaka maza da kuma wanda suke sadaka mata. Na biyu suka ce ash-shuhada'u, wanda suke shahidai. Na uku suka ce as-siddiquna, wanda suke ba da gaskiya ga Allah da kuma wanda suke ba da gaskiya da addinin musulunci da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan aya ta innal musaddiqina wal musaddiqati, idan kuka lura za ku ga Allah ya yi yanzu ya maimaita kusan magana akan sadaka da taimako kenan kusan sau uku a cikin wannan sura, daga farkon sura nan zuwa nan gurin. Ina fata an fahimta, an gane magana da kyau ko? Farko ya faɗa a farko a aya ta 7 na cikin wannan surar cewa innal ladhina amanu billahi ko wa rusulihi, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzansa ko manzanninsa, wa rasulihi, sannan kuma suka ciyar daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da su mayau a kai, su suka zamanto masu maye gurbin wasu a kai. Wa anfaqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi ko? To kaga Allah ya yi magana a nan gurin har zuwa inda yake magana akan cewa idan suka bawa Allah rance, rance wanda yake mai kyawu. Na fata an fahimta. Guri na uku yanzu shine wannan gurin innal musaddiqina. To sai malaman tafsiri suka ce wannan na daga cikin manya-manyan saƙonnin da wannan sura take ɗauke da shi: maganar ciyarwa da maganar taimako da maganar sadaka da maganar kyautatawa da maganar agazawa waɗanda ba su da shi.
Wannan shine dalilin da yasa Allah yake ta maimaita maganar, yake ta ƙara nanata ta, don saboda a gane saƙon hakan yana daga cikin abin da ake buƙata. Ina fata an fahimta. A waccar aya ta 7, lokacin da muka zo kanta, mun yi ta kawo ayoyin da suka yi magana dangane da muhimmancin sadaka da muhimmancin taimako da muhimmancin agazawa da muhimmancin tallafawa. Amma mun takaita ƙwarai da gaske wajen kawo hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda suke ɗaukar waɗannan saƙonni. Don haka a wannan gabar sai muka ce maimakon mu ƙara maimaita wasu ayoyi ko mu kawo wasu daban, ka je ka ji wancan kasa ko ka ji wancan tafsirin waccar aya ta 7 ta cikin Suratul Hadid, za ka ji mai muka faɗa. Amma yanzu muna so mu kawo wasu hadisai ne aƙalla guda 12, hadisi ɗai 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 guda 12 wanda suke ɗauke da saƙonni na ainihin wato muhimmancin taimakawa da agazawa wanda ba su da hi da taimakon addinin Allah. An gane magana da kyau ko? Saboda muhimmancin hadisan da albarkar da ke cikinsu da kuma irin kalar saƙonnin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin karanta mana a cikin waɗannan saƙonni. Hadisi na farko hadisi ne daga Abdullahi ɗan Abbas. Allah ya haɗa mu da Abdullahi ɗan Abbas a Jannatul Firdaus. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas. Annabi Muhammad ya fi kowa kyauta da sadaka jama'a. Yasa mawaƙi yake cewa ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhuduhu lakanat la'uhu na'am. Tunda ake zuwa gurin Annabi neman taimako da agaji, ina fata an fahimci magana, bai taɓa cewa babu ba. Kai babu Annabi ya ce a'a in ba dan a cikin kalmar shahada ma Annabi bai taɓa cewa a'a ba. Ya ce la ilaha illallah, in nan ne kawai laɗinsa kawai take zuwa, amma duk abin da ka zo nema gurin Annabi ba zai ce ma la ba, la babu ba zai ce maka ba. Sai dai ce ba wa ana abin bautawa da gaskiya sai waye? Sai Allah. Laula tashahhuduhu lakanat la'uhu na'am. Wa kana ajwada ma yakunu fi ramadana. To amma lokacin da Annabi ya fi yin kyauta da sadaka shine a cikin watan Ramadan. Hirilu wa kana yalqahu fi kulli lailatin min ramadana fa yudarisuhu alqur'ana, fa yudarisuhu alqur'ana. Lokacin da Jibril ke zuwa ya gana da shi, kuma a lokacin yana zuwa masa ne a kowanne dare na Ramadan, sai su karanta Alqur'ani tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dan haka masu daura, masu haddan Qur'ani cikin Ramadan, hani allakum thumma hani allakum, duba lakum thumma duba lakum, domin kun yi koyi da sunnar Annabi Muhammadu. Shi ma Annabi kullum sai ya ba da hadda a cikin watan Ramadana. Ashe kenan idan aka tara yara ko aka tara matasa ana ba su hadda a cikin watan Ramadan, to an yi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, based on wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas. Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Saboda haka Annabi yana ba da hadda shi ma a cikin watan Ramadana, Jibrilu ne yake karɓar haddar. An gane magana da kyau ko? To shine fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce na rantse muku da Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi kyauta da alheri sama da iskar da Allah ya turo. Malamai suka ce arrihul mursala ay al-mutlaqa allati yadumu hububuha wa ya'ummu naf'uha. Arrihul mursala, abin da ake nufi da iska wacce aka turo, suka ce ita ce al-mutlaqa, sakakkiyar iska, allati yadumu hububuha, wanda kaɗawarta baya yankewa. Tunda Allah ya saki iska ta taɓa tsayawa cat a ce babu ita ko kaɗan? In ta tsaya a nan zaka samu tana kaɗawa a can, haka ne ko ba haka ba? In ta ɗan rage a nan zaka samu a can kuma tana kaɗawa da yawa. Ko wa yadumu naf'uha, kuma amfaninta yana nan titir sarmadan ila yawmil qiyamati, har izuwa a tashi alkiyama. To in dai ka yadda iskar da ke kaɗawa bata taɓa tsayawa ba, kuma amfaninta ga ɗan adam bai taɓa tsayawa ba, to Annabi ya fi wannan iskar bayarwa da kyauta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ganin idan aka yi maka wannan misalin ai zaka je Ghana ko? To don haka Annabi yana da kyauta da sadaka.
Don haka jama'a, ku yi sadaka. Tasaddaqa rajulun min dirhamihi, tasaddaqa rajulun min dinarihi, wa tasaddaqa rajulun min madha? Nairatihi ko? Sadaka da naira, tunda mu nan ba dirhami, babu azurfa, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba dala ko?
Min transfatihi.
Eh, min transfatihi. Akramaka Allah ya ce min transfatihi. Eh, in ma baka da cash, to ga account, sai kai mana transfer. Tasaddaqa rajulun min transfatihi. Jazakumullahu khaira ala ramma. An gane maganar da kyau ko? To wannan shine. Dan haka Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba, wannan shine hadisin, ku dinga ƙirga, wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, qala qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce la hasada illa fi ithnaini, ba a hasada da dan adam. Abinda ake nufi da hasada a nan gurin shine gasa. Ba a gasa da mutum a ko menene sai akan abubuwa guda biyu. Ka yi gasa da shi abin da yake kai ma ka ji ya kamata kana irinsa. Ina fata an fahimta. Ba wai hassada irin wacce take da ma'ana mummuna na kai fatan gushewar ni'imar da Allah ya bashi ba, ko da kai za ka rasa ba. Ina fata an fahimta. Ba wannan ba. Abin da ake nufi shine ka yi gasa da shi akan abin da za a ambata ɗin nan. Annabi ya ce, in ji Abdullahi dan Mas'ud, ba a gasa da bawa, ba a ainihin wato tsere-tsere da shi, kana ƙoƙarin ka fi shi, yana ƙoƙarin ya fi ka, in ba a cikin abubuwa guda biyu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce rajulun atahu Allahu malan, mutum ne Allah ya bashi dukiya, fasallatahu, fasallata ala halakatihi fil haqq, sai ya dora wa kansa hallaka wannan dukiyar akan abin da ya shafi gaskiya. An gane magana da kyau ko? Akan abin da ya shafi addini, akan taimakon mutane, akan agazawa masallaci, gina makaranta, biyan kuɗin makarantar marayu, taimakawa gajiyayyu, tallafawa wanda suke cikin rashin lafiya ba su da kuɗin magani, da dai shauransu. Kai tayi, kai tayi, kai tayi, har na rantse da Allah dukiyarka ko ta ƙare akan wannan baka yi asara ba. An gane maganar da kyau ko? Ina waɗanda zaka ji an ce Izala ta sa su a gaba da neman taimako har sai da dukiyarsu ta ƙare? Na farko dai ƙarya ne. Ba wan za mu zo mu karanta hadisin. Annabi ya ce dukiya ba ta ƙarewa saboda me?
Sadaka.
Saboda sadaka. Ƙarya ne. Duk wanda ya ce wai wata ƙungiya ta sa wasu masu kuɗi masu son yin kyauta da sadaka, wai ta sa su a gaba har sanda ta ƙara musu da kuɗi, wallahi tallahi ƙarya suke yi, ƙarya ne. Da haka Izala a ci gaba da neman taimako, kar a fasa. Ko kuma masu bayarwa ku ci gaba da bayarwa, kar ku fasa. In kuma kuka bi wannan ruɗu na mutanen banza marowata, zumbulaye kakannin marowata, kuka biye musu wai ai ba da taimako yana ƙara da dukiya, to na farko dai kun yi ƙarya, su ma sun yi ƙarya. Domin annabi ya ƙaryata wannan maganar bi nassi hadithihi, da hadisin sai ce ƙarya ne wannan magana. Za mu zo mu karanta maganar nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. An gane maganar da kyau ko? So saboda haka ba wani magana cewa wai kana sadaka dukiyarka to muƙaddara ma ta ƙare, da ta ƙarewa ka bawa? Allah. Wadatacce ka bawa ko talaka? Mai bayarwa ka bawa ko mai rowa? Mai rahama ka bawa ko wanda baya rahama? Mai rahama ka bawa. To me matsalarka dan ta ƙare dukiyar a gurin shi? Ba ka da matsala wallahi bawan Allah. Baka san falalar sadaka ba ne. Za mu zo mu ji wani hadisi na Abu Zarr al-Ghifari da manzan Allah, wallahi tallahi zaka gane wace ce sadaka insha Allahu ta'ala. Sadaka, kyauta, alherinta ba ƙarami ba ne. Yasa muka ce Allah san da ya matashiya sau uku akan ta a wannan surar. Matashiya ta farko a aya ta 7, matashiya ta biyu a aya ta 10 ko ta 11 ko, sannan matashiya ta uku yanzu ya zo ya yi ta a aya ta 18. Duk dan a nuna maka lallai sadaka ba a bar wasa ba ce. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum ne Allah ya bashi dukiya sai ya ɗora wa kansa hallaka dukiyar akan addinin Allah da taimakon mutane, to akwai buƙatar kai gasa da shi.
Kai ma ka dinga ɗiba kana bayarwa. Dalilin haka ne fa Allah ya ce idan za a ba da sadaka ta wajibi a bayyana ta. Alaramma, Allah ya ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي. وإن تؤتوها وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
جزاكم الله خير. Na'am.
ويكفر عنكم من سيئاتكم.
Na'am.
والله بما تعملون خبير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce in tubudu sadaqati, in kun bayyana sadaka, kun yi ta a fili, kowa ya gani wane ya fidda zakka yau, yau ranar 20 da kaza ga watan Ramadan ko 10 kaza ga watan Ramadan, alhaji wane ya yi zakka. Allah ya ce idan kuka yi haka kowa ya san kun yi, ba ku yi laifi ba. An gane magana da kyau ku? Saboda wala Allah kun yi haka ne don ku ba da darasi wa waɗanda ba sa yi, su ma su daure su dinga yi. Fa in mahiya, ma dalla da ita, mara balale da wannan sadakar. Allah ya ce wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, amma in kun ɓoye ta kuka ba wa fakirai, fa huwa khairul lakum, wannan ma alheri ne gare ku. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku zunubanku da ita. Wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah zai baku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ina fata an fahimta. Saboda haka ya ce sai ya dora wa kansa halakata. Wa rajulun atahu Allahu hikimata, da kuma mutumin da Allah ya bashi hikima. Me ake nufi da hikima? Shine ilimi da karatu. Fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, sai zamanto yana ƙoƙarin ba da wannan ilimi, yana ainihin wato a taimakawa mutane wajen karantar da su. To idan ka ce bari kai ma ka je ka nemo karatu don kai irin abin da yake yi na karantar da jama'a, kana gasa da shi, ya jawo hadisi kaza, kai ma ka je ka nemo wani hadisi ka karantar. Ina fata an fahimta. Ka ji alramma ne, Allah ya bashi zaƙin murya fatau, in yana karanta Alƙur'ani kowa na jin daɗi, shi kuma yana samun lada da jin daɗin da kuke yi. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka ce kai ma bari ka je ka koyi karatun Ƙur'ani, ka je ka iya murya mai daɗi ka karantar don ka samu ladan da alaramma ke samu. Wannan daidai ne. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? A'a, ka ji shi malami ne, ya zauna ya karantar, jama'a sun fahimta, suna ta masa addu'a, suna ta sa albarka. Ka ce kai, ina ma ni ma in sami ilimi irin na malam wani, in karantar da jama'a, ai mun addu'ar da ake yi, irin rahamar da Allah ke wa masu karantarwa, ni ma in same ta. An gane maganar da kyau ko? To wannan babu laifi, daidai ne. Wannan hima hadisin Imam Bukhari da Muslim suka ainihin wato rawaito shi. Ana biye da ni? Wannan shine hadisin mu na nawa? Na biyu. Za mu je na uku yanzu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man tasaddaqa bi adli tamratin min kasabin tayyibin. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, in ji Abu Huraira, ya ce duk mutumin da ya sadaka da kwatankwacin dabino, tamr, irin busasshen dabinon nan dai da kaga ana sayarwa, sai ka fidda 50 ko 100, he ka sayi ƙwaya 10. Kana cikin tafiya za ka koma, an tashi daga tafsiri, kaga wani ɗan ataba, kace eh ɗan ataba, eh ga wannan ka sha ruwa. Kaga wani mai wulbaro yana tura, kace mai wulbaro, eh ga wannan ka sha ruwa. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? To a nan kan ma bi adli tamra, dabino ƙwaya ɗaya aka ce ma, ba ma da yawa ba, min kasabin tayyibin, kuma ya zamanto daga aiki kai aka biya ka, kuɗinka ne na halal, ba kuɗin haramun ba. An gane magana da kyau ko? Jama'a, ba a sadaka da kuɗin haramun. Abdullahi dan Umar, wani tsohon gwamna, ya same shi ya ce ala gafarta mana, ai mana addu'a, ai mana addu'a, ai mana addu'a, ai mana addu'a. Ka san haka suke, sun gama kwashe kuɗin mutane, ko ba haka bane? Sai kuma daga baya su zo su yi ta ce malamai su yi musu addu'a, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Sai ce a ni ba zan ma addu'a ba. Yace me yasa ala gafarta mana? Yace wa kunta ala Basra, ka taɓa yin gwamna a Basra, ka ci dukiyar ba. An gane magana da kyau ko? Yace bari mu faɗa maka wasu abu guda biyu. Inna Allaha la yaqbalu sadaqata min ghululin.
Allah baya karɓar sadaka daga menene? Dukiyar sata. Ko wala yaqbalu salata illa bi taharatin, baya karɓar sallah kuma sai da tsarki, sai da alwala. Haka ne ko ba haka ba? Sai ya ce masa wa kunta ala Basra. Yadda ka san Allah ba zai karɓi sadaka da dukiyar sata ba, to haka Allah ba zai karɓi sallah ba alwala ba. To haka kuma kora maka addu'a kai Allah ba zai karɓi addu'ar ba, saboda kana da matsala, akwai haƙƙin al'umma a kanka. Yasa Imamul Bukhari, jama'a, ya buɗe babi, babin da ke magana akan idan shugaba ya zo sauka a mulki ko ya sauka a mulki, sai ya zo ya ce to jama'a, a yafe mu, a yafe mu, a yafe mu. Sai kuka ce kun yafe shi. Shin wannan yafiya ta yafi ko bata yafi ba? Eh, wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne. Ya ce bata yafu ba. Haka Imamul Bukhari ya faɗa. Ya ce bata yafu ba. Ya ce sai ya fito ya faɗa, jama'a, akwai tiriliyan 9 da aka turo a yi abu kaza da kaza da kaza da kaza, na janye su na danna aljihuna. 2000 kaza an sake turo biliyan kaza da kaza. Ina fata an fahimta. Nan ma na tattara su, na tattara su, na naɗe su. 2000 kaza ma akwai biliyan 350. To shine na ce tunda yanzu zan sauka, da Allah a yafe ni. Za ku yafe? An gane magana da kyau ko? To shine Imam Bukhari ya ce wallahi sai ya fito ya yi bayani ƙarara. In kun ji duk da haka kun yafe shi kenan, amma in kuka ji ba ku yafe ba, to akwai matsala. Ai malam, shugabanci ba karamar masifa bane. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yasa manzon Allah ya ce wa Abu Huraira, ya ce kai Abu Huraira, ya ce eh, ya ce karka nemi shugabanci. Na fata an fahimta. Ya kalla Abu Zarr al-Ghifari ya ce, Abu Zarr al-Ghifari, ya ce na'am, ya ce inni uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah. Ka san ko Bahaushe ya ce mai son ka shi yake faɗa maka gaskiya. To wannan ita ce fassara wannan Hausar a nan gurin ta faru tsakanin manzon Allah da Abu Zarr al-Ghifari. Ya ce la ta'amuranna ala ithnaini, ga shawara zan baka, kar ka yadda mutum biyu su wuce gaba su ce kai ne shugabansu. Kar ka taɓa kuskura a ce ga mutum biyu, kai na uku, su mamu, kai kuma shugaba. Kar ka yadda da wannan. Wala taliyanna mala yatimin, kuma kar ka yadda a ɗauki dukiyar maraya a baka ajiya. Yace wallahi waɗannan mutum biyun gobe kiyama za a zo da kai gaban Allah a ɗaɗɗaure, a ce ka kunce kanka ta hanyar adalcin da kai waɗannan mutum biyun da ka zama shugaba a kansu. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Akwai matsala ko babu? Shi yasa Abu Huraira da ke ya san wasiyar Annabi daga kan shugabanci, shi yasa wata ruwaya yake cewa da aban shugabancin mutum biyu gara a ɗaga ni sama sai na taɓo tauraruwar Surayya. Wannan tauraruwa da ake cewa matar wata ɗin nan ko? Matar wata ne ko? Yau wazara. Matar wata. Ya ce to gara a ɗaga ni sai na taɓo ta sai a sako ni daga can. Wallahi tallahi, ya ce a sako ni daga can in taho pau in faɗo in dagargaje. Ya ce wallahi fi ma alheri akan ka sa ni jagorancin mutum biyu. Akwai aiki. Na fata an fahimci magana. Yawwa. So saboda haka matsala ce wanda ana ganin ta kamar karama, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Da haka idan za ka yi sadaka, kai sadaka da dukiyar halal wanda aka baka ko wanda ka nema ko wanda ka samu ta hanyar halal kawai shine. Na fata an fahimta. Shi yasa kai ta addu'a, kai ta addu'a Allah ya baka dukiya ta hanya guda biyu. Shi yasa manzon Allah har addu'a yake, yace yana cewa Allahumma aghnina bi halalika an haramika. Na fata an fahimta. Allah ka wadata mu da halal ga barin haramu. Wa aganina bi fadlika amman siwaka. Haka manzo Allah yake addu'a. Da haka kai ta addu'a, ya Allah, duk dukiyar da zaka ban kar ta wuce hanya biyu. Ko dai ni in je in nemo da kaina ko kuma wani ya ɗauka ya bani. Ko ba haka bane?
Duk abin da ya saba wannan hanya guda biyun to matsala ne. An gane magana da kyau ko? Ko kai ka nema da kanka, ko kuma wani ya ɗauka ya baka ya ce wane ga wannan a ji a ɗan rage matsala. Jama'a kun fahimci magana? Idan shi ba ta hanyar Allah ya samu baiwa ina ruwana. An gane magana da kyau ko? Ba ruwanka. Fakuluhu hani'an mari'a. Allah ya shirye da mu. Da haka yake cewa min kasabin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiba. Allah kwa dama baya karɓa sai mai tsarki. Wa inna Allah yataqabbaluha wannan dabinon ƙwaya ɗaya da ka bayar, bari ka ji hadisin Annabi Muhammadu. Ya ce wallahi Allah zai karɓi wannan dabinon bi yaminihi, da hannunsa na dama, wakilta yadaihi kuma dama yaminu. Duka hannayen Allah dama ne. La haula wala quwwata illa billah. Ka ji wata bayani kuma na aqida. Ai da aqida da tauhidi har mu koma ga Allah, in dai za mu yi magana ko ba a karatu ba ne wallahi sai mun faɗa. An gane magana da kyau ko? Ko ba a karatu ba ne hira ta kama mu da kai, wallahi sai mun ma hirar tauhidi ko aqida. Allah yana da hannaye guda biyu kuma dukkansu dama. To ita dama damar Allah ba wanda ya santa sai Allah. Dan kar ka kwatanta abin ka ce to nan ga hagu nan ga dama, to an ce duka dama ne, to yaya ɗayan amanne yake da ɗayan? Ba wanda ya saka ka dama damar Allah wa ya santa? Ba wanda ya santa sai shi. Gane magana da kyau ko? Kai dai kai ka san abin da ake kira da dama a matsayinka na ɗan adam, amma ta Allah baka santa ba, ban santa ba, ba mu santa ba. Ka san abin da ake kira da hannu a matsayinka na ɗan adam, amma na Allah baka santa ba, ban santa ba, ba mu santa ba. Ko ya kifu inda amrihi wa nahyihi, ko ya zauna lafiya kuma ya tsaya inda aka umarce shi ya bar abin da aka hane sai ya zauna lafiya. Ko ba haka ba ne? To wannan shine. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai karɓi wannan sadaka da hannunsa na dama. An gane maganar da kyau ko? Zai karɓe ta da hannunsa na dama. Thumma yurabbiha li sahibihi. Allahu akbar. Idan ya karɓi sadakar sai ya dinga rainantawa ma'abocin wanda ya ba da wannan sadakar. Yanzu kaga wannan hadisi yana kwaɗaitar da ko talaka ne kai kana da hanyar yin sadaka fa. Da mutane suke ganin wai masu yin sadaka sai masu kuɗi, wannan ruɗu ne na shaidan wallahi. Ruɗu ne na shaidan ka dinga ganin wai sadaka sai mai dukiya. Ina fata kuna fahimtar magana. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu kaga dai dabino ne ƙwaya ɗaya annabi ke analysis a kan shi. Ana faɗa ma matsayinsa. Allah zai karɓe ta da hannunsa na dama, sannan kuma zai raina maka ita. Bari ka ji. Allah zai ci gaba da rainonta. Manzo Allah ya ce kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayan ku yake rainon ɗan dokin shi. Falu shine ƙaramin jinjirin ɗan doki, ɗan godiya. Ka san dai kafin a raine shi har ya kai ga girma a amfana da shi ana jimawa ko? To haka Allah zai reni wannan abin har sai ya girma. Ina fata an fahimci magana. Hatta ya takuna mithlal jabali, har sai wannan sadaka za ta ci gaba da girma ta wuce wannan matsayi har ta kai kwatankwacin dutse girma. Kun gane magana da kyau ko? Kwatankwacin dutse girma. Saboda haka wannan hadisi hima ingantacce ne, Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ga nan yake cewa faluwahu ay maharuhu wa huwa sagiru min alkhayli, wato dan doki, mithlul jabali ay yusbihu thawabuha, ladan zai ainihin wato girma ka thawabi man tasaddaqa bi miqdaril jabali min almali, kwatankwacin mutumin da ya sadaka da abin da ya kai dutse girma, haka Allah Maɗaukakin sarki zai raini wannan sadakar taka ta kai wannan lokaci. Wannan hadisin mu na nawa kenan? Na uku dai ko? Yanzu ne za mu shiga na huɗu. Wa an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wasallama qala sab'atun yazilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Manzo Allah ya ce akwai mutane bakwai da Allah zai saka su a cikin wata inuwa ranar da babu wata inuwa sai me? Sai ita. Al-imamul adil. Na farko akwai shugaba, kaji kuma inda shugaba kuma ya samu ni'ima kuma. Ɗazun nan muka dira kansa muka ce matsala ne shi ko?
Yanzu kuma idan yi adalci kuma ya fita ya sha, ya ma wuce ka yanzu. Tunda yanzu a hadisin wa aka fara ambata? Shi aka fara ambata. Kawai buƙatar yayi adalci ne. Idan yin abin da ya kamata to shine kan gaba, saboda ba ƙaramin nauyi Allah ya bashi kuma ya iya saukewa ba. Don haka a kiyama ya cancanci ya shiga gaba sama da kowa. Wa shabun nasha'a fi ibadati rabbih, da kuma matashin da ya taso tun tasowarsa dama ba shi da tambele, bai yi yawon tata ba, bai yi shaye-shaye ba, bai yawon riƙon 'yan mata ana shiga lungu ba, ina fata an fahimta, bai yi sunuka ba, ko bai yawon filin ƙwallo ba. La ilaha illallah. Na fata an fahimta. Bai Bet Naija ba, Bet Naija to bai yi ba, ina fata an fahimta. Bai yi Bobby Brown ba, bai yi askin Tupac ba, bai yi Notorious B.I.G ba, bai yi Usher Raymond ba. Duk bai yi waɗannan ba. Wa shabun na sha'a fi ibadati rabbi, tun farkon tasowarsa dama a cikin bautar Allah ya taso shi. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, da mutumin da zuciyarsa ta ɗamfaru da masallaci. Za a ga idan sharan masallaci ne shine, in gyara kujerar karatu ne shine, idan kiran sallah ne shine, in saita kyamarar karatu ne shine, in saita gurin huɗuba ne shine, in fesa turare a masallaci ne shine, in sanya kujeru wanda za su zauna baki an zo latta shine. Sannan kuma in duk babu wannan sai ka gan shi a jikin fila ya zauna ya ɗauko Qur'ani yana karantawa. Can in ya gaji kuma ya tashi ya nafila, can in ya gaji sai ya kwanta ya bacci. Ina ka fito masallaci, ina za ka masallaci. To kar ka ɗauka ba shi da aikin yi, ka ji aikin yinsa a gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ku? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, Annabi ya ce da mutumin da zuciyarsa ta ɗamfaru da masallaci. Wa rajulani, da kuma mutane guda biyu, tahabba fillahi, suka so junansu dan Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, akan haka suka haɗu kuma da suka tahi rabuwa ma ba wata matsala ce ta raba su ba, wani al'amarin Allah ne ya raba su. Ai zaka ga wasu yara sun taso ko wasu matasa sun taso a anguwa, tare suke zuwa islamiyya, tare suke zuwa firamare, tare suka gama sakandare, kai wasu ma za a ga jami'a ma, a jami'ar ma hostel ɗinsu ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Ko ba harkar shashanci sai harkar Allah da Annabi ita ta haɗa su. Akwai irin waɗannan? To irin waɗannan abin da kaɗai zai raba su shine wane ya samu aiki a Kaduna, wane kuma ya samu aiki a kamfanin tabaku. Ina fata an fahimta. Kaga wancan ya cilla can, wancan ya cilla can, shine abin da kaɗai ya raba su. Amma in ba haka ba kullum kana ganin su kuma akan aikin Allah da Annabi. Jama'a kun fahimci maganar da kyau ko? Aikin addini, ba su ruwansu da shashanci, ba abota ce ta tsiya da shegantakuna minal ja'irina ba. A abota ce ta a gaya wa juna gaskiya, a ɗora juna akan daidai. To irin wannan abotar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan yaran su ma za a gansu a cikin wannan inuwa a ranar tashin kiyama, ranar da ba wata inuwa in ba ita ba. An gane magana da kyau ko? Wa rajulun talabathu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin, da kuma mutumin da wata mata ta neme shi da zina. Malam yanzu ya kai matakin da yadda samari suke ɗaukar waya suna kiran 'yan mata, na rantse da Allah haka 'yan mata ke ɗaukar waya yanzu suna neman samari. Nema kuma ba na Allah da Annabi ba, nema na fasikanci da su. Akwai yaron da ya kira ni daga Abuja, abin ya kai wata 6 ko 7 yanzu, yana kuka. Yaro ne giant, Allah ya masa ƙira da siffa mai kyau. Malam ya ce min wallahi tallahi malam na rasa inda zan sa kaina, na rasa inda zan sa kaina, malam ka taimake ni da addu'a. Na ce me yake faruwa? Ya ce malam matan manya ne suke nema na ne zina da su. Ya ce wallahi ko shago na je sayan kaya muka yi katabus da wata mata, sai ta nemi ya za a yi ta san yadda za ta yi magana da ni.
Ya ce, "Malam, ina buƙatar addu'a." Ya ce, "Abin da ya sa yanzu na buga ma waya, wata mata ce, matar wani babba ne a ƙasar nan, ta neme ni, ta neme ni, naƙi. Yanzu ta fara shirya yadda za a yi a ɗauko ni. Na rantse da Allah." Ya ce labarin ya zo kunne na, tana neman yadda za a yi a ɗauko ni. Yanzu kaga ku je ku inda kuna ɗan leƙawa Abuja, mu in ɗan ta rikice wata ran muna ɗan leƙawa, muna ganin wasu abubuwa. Allah, ka san inda daɗi ya yawa dama sabon Allah ya fi yawa a gurin. Inda matsaloli suka yi ƙaranci, walwala ta yi yawa, to sabon Allah ya fi yawa a gurin. To da ke galibi wanda duk ka gan shi a Abuja, ko dai shi wani ne ko ɗan wani ne ko kuma yaron wani ne, haka ne ko ba haka ba? Sai kalilan daga cikin wanda ba a rasa ba sun tafi buge-bugen nema. To haka za ka je ka ga fitintunu malam, sai ya ɗaga ma hankali. Mirgingimu malam, sai ya ɗaga ma hankali. Yanzu ga Baba Ibrahim, na Baba Ibrahim ya zo? Baba Ibrahim muna tare da shi wata rana a mota, da ni da wani babba daga cikin manyanmu na wannan gari, da ni da himu uku a mota. Wani yaro ya kira ni a waya, yake faɗa min wani mutum yana neman sa sai ya yi luwaɗi da shi. Baba Ibrahim yana nan, dan handsfree na sa dan Baba Ibrahim ya ji abu. Ya ce irin yadda saurayi ke yi wa budurwa hira ta WhatsApp. An gane magana da kyau ko? Suwiti, cakuleti. Ina fata an fahimta. Wallahi tallahi alrama, wai haka namiji yake yi wa namiji irin wannan hira. Na rantse da Allah. Kuma yaron yayan wata ɗalibar mu ne, dan a gurinta ma ya karɓi namba na. Ya ce yana so ya magana da ni. To malam, haka fa rayuwar mu ta lalace fa. Yasa duk wanda Allah ya jarrabe shi da faɗa wannan abun ya kuɓuta, Allah ya tsetartar da shi bai iya aikatawa ba, annabi ya ce gobe kiyama Allah za ya sa shi a cikin inuwar da babu inuwa ko ƙwaya ɗaya in ba ita ba. Saboda ba ƙaramin jihadi ba ne, ba ƙaramin faɗa da shaiɗan ba ne. Tsiya ta tunkare ka gadan-gadan, amma Allah ya baka ƙarfin imani da takawar kauce mata. Wallahi ba kowa zai iya ba sai wanda Allah ya yi wa gamdakatar, ya datar da shi. Musamman wani aimar ta yin kuɗi, yadda mutane suke son kuɗi, ko aimar ta yin mashin, ko aimar ta yin mota, ko aimar ta yin wani abu. To in ba zuciyarka ta ɗamfaru da Allah ba, shi yasa muke cewa wallahi mu ji tsoron Allah, mu dinga ɗamfaruwa da ayyukan addini, ka dinga zuwa gurin wa'azi, ka dinga zuwa masallaci ana sallah da kai, ka dinga harkokin addini. Waɗannan za su taimaka ma wajen ka kyamaci waɗannan miyagun ayyukan. Amma in kai nesa da Allah, shaidan ya dafi maƙyangyamarka, to ranar da duk fitina ta taso ta zunubi, in ta gabar da kai ko ta yamma da kai, dan gabar kan masama lada ne aiko, in ta yamma da kai to shikenan. Allah ya sauwaƙe. Dan haka ya ce wa rajulun a talabatu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. To muhalli shahid din mu shine wa rajulun tasaddaqa, da mutumin da ya sadaka, akhfa, ya ɓoye sadakar, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Mutumin da ya sadaka damarsa bata san abin, hagunsa bata san abin da damarsa ta bayar ba. Ma'ana kinaya ce akan cewa yayi sadakar khalisan liwajhillahi, ba wanda ya san yayi in ba Allah ba. Na taɓa baku labari, Alƙasim mai nama ya taɓa kira na, ya ce malam ka zo za ka raka ni wani guri, amma ni da kai kaɗai za mu je. Na ce ba damuwa. Na ce da mota na za mu je ko da motar ka? Ya ce a da tawa za mu je. Na zo na shiga mota muka tafi. Ashe kayayyakin abinci ne ya ƙuƙƙulla kusan guda 10 ya saka a bayan motar shi. Ni na ga bayan motar ya lankwasu ya zauna sosai, amma ban san meye ba. Wallahi muka shiga wani guri wanda ba zan faɗi gurin ba a garin nan.
Wani ƙungurmin guri ne, talakawa ne duk gidajen gurin. Na rantse da Allah, kowanne gida kana hango abin da ke faruwa a cikin gidan daga waje. Zana ce da kara da wane ne da wane ne. Wallahi da hannun Alkasim ya sa muka dinga ɗaukar wannan kayan abincin muna shigarwa waɗannan gidajen, yana ba su kuɗi. Duk duniya in ban da yanzu da nake magana, ina jin na taɓa faɗin magana a wani karatu na a ta'alim. Wallahi tallahi ba wanda ya san mun yi haka da Alkasim sai Allah. Dan da muka taho yana ta mamaki, ya ce, "Malam, da Allah bana so ka faɗa ko wannan magana." Na ce masa, "Insha Allah babu, ai kayi ne saboda Allah ya baka lada, magana ta kare. Amma tun da ya koma ga Allah za mu faɗa." Ina fata an fahimci magana. To ana buƙatar sadakar sirri. Wani magabaci yake cewa wa sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi, tutfi'u ghadabar rabbi. Sadaka a ɓoye ba wanda ya sani tana disashe fushin waye? Allah subhanahu wa ta'ala. Wani mai buƙata ka kira shi, ka ɗauka ka bashi, ba wanda ya sani daga kai sai shi sai Allah, kuma kai gum da bakinka, ba wanda ya sani. Na rantse da Allah ba za ka taɓa taɓewa ba har duniya ta nade, domin ka masa abu kuma ka rufa mar asiri, kai ma Allah sai ya rufa ma asiri. Amma ku duba ku ga yanzu marayu wannan in za a bawa sai an ɗauko kyamara an kafa. To kai me za ka ce akan wannan shinkafa kwano 5 da aka baka? Ku duba ku ga jama'a yadda mutane suka lalace. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ya karɓi ma ya ce, "To muna godiya, muna gode wannan kwamiti da shugaban su wana kaza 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 kaza." Na rantse da Allah mutane su yi training ɗin sadaka fi sabilillahi. Ka je ka yi ba wanda ya san kayi. In ta bayyana ba tare da kai ka shirya bayyana ta ba, to wannan Allah ya ga dama ta bayyana, kenan ba yadda aka iya. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ba ta bayyana ba, kar wani ya san kana yi wa su wani alheri, kana yi wa wani, kar ka yadda. Kai gum da bakinka ka ce, "Allah, dan kai na yi, ka biya ni." Shikenan. Tare da cewa mun ce bayyana sadaka wani lokaci babu laifi in hikima da buƙatar bayyana ta ya taso, amma in babu buƙata, ba hikimar bayyanawa, ɓoyewar yafi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Don haka yake cewa wannan wanda ya sadaka da hannunsa na dama, hagu ma bata sani ba. Sai na ƙarshe, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da kuma mutumin da haka kawai ko wata aya ko wani hadisi ko wata maganar Allah, ko kuma haka kawai ya zauna ya tuna Allah, ko aka yi wa'azi ko aka yi huɗuba, abin ya kama shi ya fashe da kuka ko ya barke da hawaye, yana ma ƙoƙarin rufewa kar ma ku gane kuka yake, saboda yayi ne kawai saboda tsoron Allah. To wannan shi ma za a sa shi a inuwar da ranar da babu wannan inuwar sai ita. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Wannan shine hadisin mu na nawa? Na huɗu. Hadisi na biyar, an Abi Malik al-Ash'ari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ad-duhuru shatrul imani, tsarki shine rabin menene? Imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, cewa alhamdulillahi yana cika mizanin bawa da aikin lada. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina sama'i wal ard, ko samawati wal ard. Da subhanallahi da walhamdulillahi suna cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa saboda yawan ladansu da yawan alherinsu. Sai manzan Allah ya ce was sadaqatu nuru, sadaka menene? Haske ce. Wannan sharhar akwai wani littafi wani bawan Allah ya yi shi, da na san za mu zo kan wannan magana da na zo da littafin. Littafi ne ya kai kaman girman Bulugul Maram. Kun san akan me yayi littafin? Was sadaqatu nuru, akan wannan kadai yayi littafin, ya fi shafi 250. Na rantse da Allah, was sadaqatu nurun, akan ta kadai wannan littafin, sadaka haske ce. Ya dinga kawo fa'idodin sadaka, alherin sadaka, darajar da sadaka ke jawowa. Duk aya da ta yi magana akan sadaka Alƙur'ani sai da ya kawo ta. Maganganun malamai magabata, irin yadda magabata suka higa damuwa suka yi sadaka, Allah ya fitar da su. Na ji Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya kawo labarin wani mutum mai gurasa.
Bari in rufe da hina ga allura mun lokaci yayi. A taƙaice zan kawo magana dan na san maganar malam yayi ta kuma ta shiga duniya saboda magana ce mai kama hankali. Abu Musa al-Ash'ari, sahaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya zo rasuwa sai ya tara 'ya'yansa, sai yake ce musu: "Tadhakkaru sahibar raqib, kar ku manta da mai gurasa, kar ku manta da kissar mutumin nan mai gurasa." Ina fata an fahimci magana. Kar ku manta da kissar mutumin nan mai gurasa. ‘Ya'yansa he suka ce: "Wa man sahibur raqib, waye ne kuma mai gurasa?" Sai Abu Musa al-Ash'ari ya koro musu hadisin, ya ce wani mutum ne Annabi ya bada labari a zamanin da ya gabata cikin Banu Isra'il. Jeji ya koma, ya je ya ware fili, ya gina sauma'a, wato gurin ibadarsa, kamar ka ce masallacinsa. In ban da ibada ba abin da yake a cikin wannan masallacin tsawon shekara 70. Tsawon shekara nawa? 70. Abin da ke fito da shi gari a sati sau ɗaya yake fitowa. Ya ɗan sayi kayan abincinsa, ya ɗan sayi kaza, ya ɗan sayi kaza, ya ɗan sayi kaza, ya ɗan sayi kaza. Ina fata kuna fahimtar magana. Sai ya koma sauma'arsa, sai kuma sati mai zuwa ba shi ba fitowa. A haka san da ya shekara 70 ba shi da aiki sai menene? Sai ibada, bautar Allah. To ana nan a cikin wannan hali, wata rana ya fita ɗin a wannan satin, ya je ya sayo ɗan kayayyakinsa na amfaninsa na yau da gobe. Ya kamo hanya zai tafi sauma'arsa, gurin ibadarsa, kawai sai ya kicibis da wata mata. Fa zayyana lahu shaytanu shahawataha, sai shaiɗan ya ƙawata masa sha'awar wannan mata. Daga ƙarshe dai ya je bai wannan mata, ya ma tare a gidanta, yana ta zina da ita har san da ya sati guda yana tare da ita. Thumma rufi'a anhu ghita'uhu, a ranar sati sai aka ɗage masa abin da ya zo ya lulluɓe masa tunaninsa da hankalinsa. Kawai sai ya dawo kamar bacci yake, ya farka, ya ce: "Kai, yanzu ni ne, ni ɗin nan ni ne yanzu nake zina har tsawon sati guda ni?" Sai fashe da kuka, sai tahi ya bar gidan matar. Tana bin sa yana gudu, ya gudu ya batta. Manzan Allah ya ce fakana kullu ma khata khutwa ko khatwa, sai ya zama duk taku ɗaya biyu in yayi sai ya tsaya a gurin, sai kabbarta sallah, yayi kuka, yayi kuka, ya ɗaga hannu yayi addu'a. Ya sake yin gaba, taku ɗaya, biyu, uku, sai ya sake kabbarta sallah, Allahu akbar, ya dinga karatu, yana karanta Qur'ani, yana kuka, yana ruku'u, yana sujuda. Haka ya wuni tur yana kuka, yana sallah, yana tuba. Hatta idza awahul mabitu, ya nemi inda zai kwana bai samu ba. Famarra bi dukhanin, sai zo ya wuce wani shago, sai ya ga wasu yara sun jeru sun kwanta a gurin, dare yayi. Da ya zo shi ma sai ya raba tsakanin wane da wane, sai ya sa kansa a gurin ya cusa, kawai sai ya bacci a gurin. To waɗannan yaran su kuma ake wasu marayu ne, marayu ne wanda ba su da uwa, ba su da uba, ba su da gaba, ba su da baya, ba wanda ya san su, ba wanda ke taimakon su, sai wani mutum ƙwaya ɗaya, wani alhaji. Shi kuma ya ɗauka wa kansa kullum zai zo musu da gurasa, su 11 ne. Zai zo musu da gurasa, kowa ya bashi ya ci, ya sha ruwa, ya kwanta. To wannan ranar alhaji ya zo ya tada su, ya ɗauka ya ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan, ya ɗauka ya ba wannan. Shi ma wannan baƙo, wannan mutumi mai ibada wanda ya samu wannan matsala, ana miƙa shi ma sai sa hannu, sai ya karɓa. Gurasa sai ta ƙare, sai kuma ga guda ɗaya daga cikinsu bai mai ba, bai samu ba. Sai shi wannan da bai samu ba sai ya ce: "Alhaji, ni baka bani ba." Ya ce: "A'a."
Ya ban baka ba kuma ku duba dai, ko dai ɗayan ku ya karɓi ƙwaya biyu, ko kuma an samu wani baƙo ya shigo cikin ku. Amma yadda nake kawo muku kullum haka yau ma na kawo. Wannan baƙo da ya ji wannan magana, shi sai ya haƙura da tasa, ina fata an fahimta, sai ya miƙa wannan wanda ya ce bai samu ba, sai ya shiru. Sai kowa ya ci gurasa, suka koma suka kwanta. Washe gari da safe da aka tashi, sai suka ga wannan baƙo da ya zo cikinsu, shi kuma Allah ya masa rasuwa. To shine sai manzon Allah ya ce sai aka ɗauko shekara 70 da yana bauta wa Allah, aka ɗauko ta, sai aka gwada ta da zinar da ya yi da wannan matar na kwana 7. Sai aka samu zinarsa da ya ta kwana 7 tarin jayi abin nan ibadarsa na shekara 70. Kaga wannan ina za a kai shi kenan? Wuta. Zinarsa da ya ta kwana 7 tarin jayi ibadar da ya wa Allah na shekara nawa? Shekara 70. Kai matashi ana hana ka zina, ana hana ka kaza, baka san bala'i da hatsarin da kake ciki ba. To sai Allah ya ce a ɗauko kuma gurasar da ya bawa wannan yaron, shi ya haƙura, a gwada ta kuma da zinar da ya na kwana 70, abin nan na kwana 7 ɗin. Ana ɗauko gurasar da aka ɗora ta kuma ita he ta rinjayi zinarsa na kwana 7. Sai Allah ya ce ku shigar min da shi aljanna. Ka duba abun, zinar kwana 7 ta rinjayi ibada shekara 70. Sadakar gurasa ƙwaya ɗaya kuma ta rinjayi zinar kwana nawa? To ko wannan kaɗai aka tsaya, ka san muhimmancin ɗauki ka ba wa wane ko? Ka san muhimmancin taimakon wane ko? To Allah ya ba mu ikon aikatawa. Za mu dakata a nan sai gobe in Allah ya yarda. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullah.